Menene sunanka?
Sunana Sharif.
Sharif waye? Ka ɗan gaya mana mana mu gane.
Sharif Hussaini.
Wani suna ka fi saninka da shi?
Shine da sunan Sharif ɗin.
Shekarunka nawa?
24.
A ina ne kake da zama?
Ina zama ta gefen Kamaru haka.
A ina ne a Kamaru?
A gefen Bugur.
So in na fahimce ka, kai ɗan Kamaru ne ko kuma kai ɗan Najeriya?
A ni ɗan Mubi ne.
To, wani ƙaramar hukuma ne?
Ina Kocham.
Kocham.
Eh, Mubi South Local, Mubi South Local Government.
To yanzu me sana'arka?
Eh, to ni ɗan kasuwa ne kuma ina noma.
To ba mu labari, ga ka hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa. Me ya faru?
Eh to, abun da ya faru shine akwai wani abokina mai suna Basiru a Gidar yake.
A gida?
Eh, a Gidar Kamaru ba. To muna harka da shi, yana irin ɗauka kaya na wani lokaci ya kai min Marwa. Sai yake min hira yana ce mini akwai wani malami a Dumo. Shi malamin yana ba da magani na arziki, na samun arziki. Sai nake gaya masa to a Dumo yake baya kashe mutum kan ne? Ya ce min eh, ba kisa harkan. Sai na ce mishi to ba damuwa. Yaushe za mu je? Sai ya ce min duk ranar da ka shirya ka zo mu tafi. Sai na ce mishi to ba damuwa. Sai ranar ya zo ya same ni ya ce min ya za mu tafi ne? Sai na ce mishi eh mu tafi. Sai ya ɗauke ni muka zo. Mun je Dumo da daddare, mun je gidan kenan ya kai ni. Sai aka je aka bani wani magani. An ce min in na zo sai in kurkura baki. In na kurkura baki sai in ciji mutum da shi. Shine sai na zo in na yi sai in koma wurin malamin. Sai na zo na ciji yarinyar nan. To a kan zan koma
Kaji, mene ne kake kurkura bakin? Wani irin abu ne?
Magani ne.
Ok. To amma ita yarinyar ɗin so nawa ne ka cije ta?
To ban irga ba gaskiya.
A kimani ka ɗan ƙiyasta mana mu ji.
Eh to zai kai ko 10 kam.
So 10. Kuma a yadda muka kalle ta yanzu duka jikinta akwai taɓo, akwai kuma zuban jini. Idan ka cije ta jini ya fita, ya kake yin da jini?
Eh, in na ciza sai in sake. Haka nake yi.
To in jini ya
Daga baya jini zai zo ya fita amma bana taɓa jinin, bana komai. Haka ne.
To amma kuma da muka auna ta muka duba mun ga har harshenta ma ka ciza, ya aka yi?
To abun fahimta duka na ciza amma jini ba abun da na yi amfani da jini duka.
To amma baka da yara ne kai?
Ban da yaro.
Ok. To ita yarinyar ɗin da ka ci, kai ta cizanta nan har ya kawo masa yanayin da take yanzu. Domin likitoci sun tabbatar mana yanzu ta samu ƙarancin jini, kuma ga ta nan ba ta da lafiya, ba yadda take, tana buƙatan jinya. Ko baka gane ba?
Na gane.
Eh, ba ka gani in abin da kake yi mata ɗin yana cutar da ita?
Eh to gaskiya yana cutar da ita.
To me yasa baka daina ba?
Na daina.
Ai kafin ka
A daga baya ne ta zo ta kwanta rashin lafiya ai. Daga baya ne lokacin abun ya harkan ya zo ya rushe.
Me dangantakanka da ita yarinyar ɗin?
'Yar wannan yayan matana.
'Yar yayan matanka. To me yasa kai baka nemi 'yan uwanka ne, ka je ka nemi 'yan uwan matanka domin ka cuce ta?
Babu.
Baka da 'yan uwa ne?
Ina da 'yan uwa.
Me yasa baka neme su ba?
To ba yaro ƙarami ne a yankinmu.
Ok, kuma a bokanci ne ya ce sai yaro ƙarami?
A babu wanda zan samu ya zo ya zauna ne ko da ƙaramin yaro. To a lokacin kuma da na zo sai na lura a gefensu akwai yara.
Ok, so nawa ne kake cizanta a yini?
A ba wai abun rana ɗaya ne.
Ok, duka rana ɗaya ne?
Eh.
To amma to kuma gashi matanka ma mun samu labari ka cije ta a baki har jini ya fita.
Ban cije ta a baki ba.
To ya aka yi?
A saman ido ne. To shi kuma abun da yake faruwa.
Ok, ka cije ta a saman ido?
A saman ido ne, eh.
Ka cije ta ne ko ka To me ya kawo haka?
Eh, na cije ta. To abun da yake faruwa, na ɗaura wa yarinyar ɗankwali sai ta zo ta ce za ta cire.
Ka rufe ciwon ne?
Eh, a'a, na ɗaura mata ɗankwali sam sai ta ce ina sam ɗankwalin ya ɗame ya yi yawa, saboda haka sai a kunce.
To ai ta ce wai da ka ɗaure da ƙarfi ne saboda jini kar ya motsa don ta mutu, shi yasa ta kunce.
A'a, babu, ba haka ba.
To ya aka yi?
Ba haka ba. Na ɗaure mata ɗankwali da in an sa mata ɗankwali sai ta kunce ita yarinyar. Sai na ɗaure ɗankwali yadda ba za ta kunce ba. Shine abun da yake faruwa.
To da hakan da ta kunce sai me?
Sai na kunce ɗankwali, sai ta zo ta kunce ɗankwalin. Sai na ce mata don me ta kunce? Da na zo zan ƙara ɗaura ɗankwalin sai ta zo za ta kama hannuna. Baran ɗaura wa yarinyar ba. Lokacin da na kama ta na tura ta haka, sai hannuna ya shiga bakinta sai ta cije ni, sai na cije ta.
Oh, kun yi wasan cizo juna kenan.
Eh, da ita ba? Eh.
So nawa ne ka cije ta?
Waye? So ɗayan hakan ne abun da ya faru tsakanin da ita.
Ita ma. To me yasa ita ta cije ka baka ji ciwo ba amma kai da ka cije ta ta ji ciwo har ina ne ka ji ciwo?
Na ji ciwo, ni ma na ji ciwo a hannu.
To ai ba taɓo ai.
Na ji ciwo.
To waye mata jinya inda ta ji ciwo ne?
Ni ɗin ne duka.
Kuma. To yanzu wane ne shawara ne za ka ba al'umma domin yanzu gaba ɗaya Maiha sun riga sun tsorata da lamarinka. Ka je ka shiga safe-safe kuma ka ɗauki matakai na yin kisa ta hanya kuma da bai dace ba.
To yanzu dai ba abun da zan faɗa. Kaga a lamarin abun mun fara dama tun farko abun ba kisa a ciki. Ba maganan kisa a ciki. To kuma harkan ya zo ya rushe.
Me ya rusar da harkar?
Gaba. Abun da ya rusa harkan shi abokin tafiya na wanda ya san gidan malamin waya na da ya zo ya faɗi numban shi sai ya ɓata wurina. Ni kuma in tashi in je har can in same shi nake gani in na je abun zai bani wahala. To kuma an bamu lokaci dab ran da na yi abu in koma. To kuma kaga waya na ya faɗi dama zan kirawo shi ya zo ya same ni sai mu je a ranar.
So dama da wayan ɗin bai ɓata ba da za ka koma ka je ka samu.
Eh, eh, a'a babu.
To kuɗi ne zai baka ne ko arziki?
To da sai mun koma ne zai je ya ƙara bani wani jawabi.
Me?
To amma ba mu samu komawa ba.
To yanzu har yanzu kai kana da yadda cewa shi malamin ko bokan shi yana ba da arziki?
Ban yadda ba.
To me ya kai ka? Kuma har ka ce da layin bai ɓata ba ma da za ka koma.
Kawai sosai ne oga.
Menene tsautsayi?
Abun da ya faru da ni ɗin kenan.
To yanzu ga shi wanda ka zalunta ba ta da lafiya. Menene za ka gaya mana kai?
To,
In ba don baban ma yanzu ya garzaya zuwa asibiti da ƙoƙarin da ake yi. Yanzu in ta mutu menene za ka faɗa?
babu in Allah ya yarda ma da ba za ta mutu ba saboda ni ma na kai ta asibiti ai.
Allah.
Eh, ni ma na kai ta asibiti.
To kai dai kana da yaƙini za ka yi arziki ta wancan hanya.
A'a babu, babu.
Kuma kana da tabbacin cewa ba ta mutu ba duk wahalan da halin da ta shiga.
A'a ban da tabbacin cewa ba za ta mutu ba kam. Don ranta ba hannuna yake ba.
Okay. To arzikin da kake nema fa hannun wa yake?
A hannun Allah.
To baka san Allah ba ne, baka nemi hannu baka nemi a ta Allah kuma ka je kana cizan yarinya ƙarama?
Gaskiya na yi laifi.
To wani irin me kake so a yi ma yanzu? Hmm?
To na yi laifi sai a hukunta ni daidai, a hukunta ni daidai laifina.
To wani shawara za ka ba mutane? A yi maka hukunci daidai laifin da ka aikata?
Eh.
To kamar dai yadda kuka ji wannan tattaunawa da muka yi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa bayan ya jinjina ma DPO na Maiha wato SP Ahmad Alkali ko Inuwa Alkali ya ba da umarni a dawo da wannan bincike babban sashin gudanar da binciken manyan laifuffuka, a tattara hujjoji sannan a gurfanar da shi wanda ake tuhuma gaban shari'a. Har ila yau muna tuntuɓa da likitoci domin mu tabbatar da ita yarinya mai shekara 4 wanda aka gallaza ma irin wannan azaba an yi mata jinya ta samu lafiyanta. Za mu yi kuma amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma musamman iyaye su sani a haƙƙin ciyarwa da shayarwa da suturarwa da ilimantarwa da kuma tarbiyyantarwa ya rataya ne a wuyan iyaye, bai kamata su ɗauka su ba wasu su ce su kula musu da 'ya'yansu. Za mu kuma gurfanar da shi gaban shari'a domin ya girbi abin da ya shuka.